Tunda daga lokacin da aka rantsar da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, babu abin da ke ci mai tuwo a ƙwarya kamar matsalar tsaron nan. Kuma na tabbatar da har ga Allah, ko mutum bai da imani a jihar Katsina zai irin yaba ma Malam Dikko Umar Radda kan yadda ya nuna jajircewa ganin cewa ya zo da abubuwan da za su taimaka kan magance matsalar tsaron nan. Batsari da Jibiya sun yi sasancin su tun ba a Jibiya ta yi sasanci tun February, har yanzu ba abin da ya fara karuwa a cikin Jibiya. Suna zaman su lafiya lau, suna mu'amalar su da mutanen nan lafiya.
Wannan sasancin gudunmawar gwamnati ko kuwa dai gudunmawar al'ummar yankin ce?
To, a wannan al'ummar karamar hukuma su suka haɗu suka yi wannan sasancin.
To me yasa kuke so ku yaba mu duk da kan wannan zaman lafiyar da aka samu a Jibiya?
To ai dukkan mutumin da dukkan ɗan da bai more uba ba, ai babu yadda za a yi zama mutum.
Ai ta gwamnatin jiha ta ce ba ruwanta, ba hannunta cikin wannan sasanci.
Eh, amma kuma ai yana so ya nema ma uban shi sauƙi. So wannan
wasu za su zargin cewa to ko dai kura ce ake da fata akuya.
A'a, ai kura da fata akuya ya danganta ga irin abin da mutum yake tunani. Sunana Ibrahim Abdullahi Tsauri, State Coordinator na Help the Heroes Foundation, Katsina State, wato ƙungiya ce wadda hukuma in ce gidauniya ce wadda ke taimaka ma gwarazan mutane. Musamman mun kirkire ta ne saboda irin lokacin da aka fara samun matsalar tsaro a jihar Katsina. So wannan shine dalilin irin ƙirƙirar ƙungiyai ta yadda za mu riƙa taimaka ma mutanen da ke jajircewa wajen ganin cewa sun taka rawa domin kare mutanensu a yankunansu. So abin da ke tafe da ni a Jani ba komai ba ne ba illa kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina da irin ya kalli irin abubuwan da ke faruwa a cikin jihar Katsina, musamman abin da ya shafi irin al'ummar da ke fama da matsala ta tsaro. Abubuwa da yawa suna ta faruwa, kuma dukkan abubuwan da ke faruwa irin kallon su ake yi sai a auna. Tunda daga lokacin da aka rantsar da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, babu abin da ke ci mai tuwo a ƙwarya kamar matsalar tsaron nan. Kuma na tabbatar da har ga Allah, ko mutum bai da imani a jihar Katsina zai irin yaba ma Malam Dikko Umar Radda kan yadda ya nuna jajircewa ganin cewa ya zo da abubuwan da za su taimaka kan magance matsalar tsaron nan. Musamman daga zuwan shi ya ɗauki irin mutane matasa aiki na Katsina Security Watch, akalla mutum 1,700 a karon farko. Ya yi training nasu, an sai masu motocin Hilux na aiki, an sai masu mashina na aiki, an sai masu bindigogi wa'anda gwamnatin tarayya ta ba gwamnati dama su saya. A bayan nan daga baya ma an zo an ƙara ɗaukar wasu mutum 500 sai a ƙoƙarin ganin cewa an magance wannan matsala.
Amma me hakan ya haifar?
To, ka san duk lokacin da ake yin hidima irin ta tsaro, abubuwa ne da yawa ke tattare a cikin shi. Za ka kana yin nan, wasu na yin nan. Saboda ita hidimar tsaro, musamman wannan ta banditar, ta koma kasuwa. Su fulanin dajin nan kasuwa suke yi, wasu waɗanda ke jagoranta hidimar kasuwa suke yi, wasu ma mutanen da ke ba su information kasuwa suke yi, wasu waɗanda ke kai masu abubuwan da suke sai a cikin dajin kasuwa suke yi, irin wa'ansu waɗanda ke saida masu mai kasuwa suke yi. To kafin ka iya magance wannan abin, wallahi kana da aiki wanda babban rawar da suka taka su wa'annan irin jami'ai na farin kaya na jihar Katsina, irin sun rage su informers masu ba su barayin nan information, sun rage su wallahi da kashi kusan 85 cikin 100. An samu
Amma daidai lokacin da kake waɗannan maganganun, wasu na ganin cewa kamar musamman waɗanda su ma yankunan su suna fama da matsalolin tsaron nan, za su suna magana cewa kamar sai su ji kamar an soka masu wuka idan suka ji wani ya hito a kafafen yaɗa labarai yana cewa kamar an samu sauƙin tsaro a jihar Katsina.
Eh, ka san kowa da irin abin da yake fahimta. Wani lokacin da wannan zai wata magana irin zai so sa mashi rai saboda kila lokacin na cikin wannan matsalar. So amma kuma wani wanda kuma shi aka samu sauƙi a yankin nashi, in aka yi wannan magana kuma zai san cewa an samu sauƙi. Misali yanzu akwai ƙananan hukumomi da yawa waɗanda suka yi sasanci a jihar Katsina, irin su Batsari da Jibiya. Sun yi sasancin su tun ba a Jibiya ta yi sasanci tun February, har yanzu ba abin da ya fara karuwa a cikin Jibiya. Suna zaman su lafiya lau, suna mu'amalar su da mutanen nan lafiya.
Wannan sasancin gudunmawar gwamnati ko kuwa dai gudunmawar al'ummar yankin ce?
To, a wannan al'ummar ƙaramar hukuma su suka haɗu suka yi wannan sasancin.
To me yasa kuke so ku yaba mu duk da kan wannan zaman lafiyar da aka samu a Jibiya?
To ai dukkan mutumin da dukkan ɗan da bai more uba ba, Ai babu yadda za a yi zama mutum.
Ai ta gwamnatin jiha ta ce ba ruwanta, ba hannunta cikin wannan sasanci.
Eh, amma kuma ai yana so ya nema ma uban shi sauƙi. Shi shugaban karamar hukuma dai inda yake, ko kuma irin ci sarakuna, hakiman da ke wannan karamar hukuma suna neman su nema ma irin su iyayensu sauƙi, musamman irin in hakimi ne zai so yayi abin da zai daɗaɗa ma irin sarkin shi, in ciyaman ne zai so yayi abin da zai daɗaɗa ma irin gwamnan shi. So wannan
Wasu za su zargin cewa to ko dai kura ce ake da fata akuya.
A'a, ai kura da fata akuya ya danganta ga irin abin da mutum yake tunani. Kuma na sha gaya mutane cewa wannan hidimai ba ka iya irin hana mutane su zargin da suke so su yi a kanta, amma dai mafi ala shi ne ka aunawa za ka yi. Ai yanzu akwai inda suke sasanci, akwai inda ba su sasanci ba. Mu abin da ya sa muke wannan kiran, saboda inda suke sasancin abin ya haihu ɗiya mai ido. To tunda ko abin ya haihu ɗiya mai ido a inda suke sasancin, to kamata a zo a sasancin duka baki ɗaya a jihar Katsina.
Sai a dama ka mu kai nan gurin akwai masu zargin cewa inda suka yi wannan sasancin, waɗanda aka yi sasancin da su a waɗannan yankunan su ne suke fita. Yanzu misali in ka ɗauki misali irin su Malumfashi, a da can baya ba su da irin wannan matsala, sai bayan da wasu wurare suka yi sasancin sannan suka aka fara tsallakawa yankin Malumfashi ana masu ire-iren waɗannan aikace-aikacen. Menene alfanu haka ke?
To shi yasa nake so dama mutane su fahimta irin shi wannan ne ma su ma da ya sanya muke so shi gwamnan ya yarda ya haƙura a zo a yi sasancin duka jihar Katsina baki ɗaya, saboda an yi sasancin duka jihar baki ɗaya za ta tabbatar da cewa mun zauna lahiya. Saboda ai Kaduna State sun yi, ai Kaduna State suna cikin irin wannan matsalai. So amma tunda Uba Sani ya zo ya sasanci da mutanen nan, ya zauna lafiya, inda ba AB yanzu ana AB. To shi ya sanya zaka ga irin alfanin a sasancin baki ɗaya a jihar Katsina ya fi a ƙyale ƙananan hukumomi su ci gaba da yi.
Wannan ya nuna cewa kamar sun fi ƙarfin gwamnati kenan?
A'a, ai ina so in gaya maka Jani, wallahi wallahi akan je maganar tsaro duk Najeriya ban gwamna kamar Malam Dikko Umar Radda ba, saboda na tabbatar maka.
Me yayi ya ce wannan tutai?
Abin da ya cire tutai ba su ma da iyaka. Ya kawo jami'ai na irin Katsina Security Watch, na gaya maka ya ɗauki mutum 1,700 a tashin farko, sannan ya zo ɗauki mutum irin 500 a karo na biyu. Ya sai masu motocin irin Hilux sai guda 70, ya sai masu mashina sai guda 700, ya sai masu irin duk wani jami'in tsaron da kasan an ɗauka ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda, irin ba wanda ba pump action ba. Ko pump action ɗin nan kullum cike take da irin harsashe wanda irin aka ba gwamnatin tarayya ta ba su damar su yi amfani da shi. So shi ba shi zai aikin ba, dole wa'annan mutanen za su yi aiki.
Amma har yanzu ana zargin cewa ana kashe wasu al'ummar jihar Katsina.
Ai dole ne dama a wannan yaƙin duk wanda ka jira ko kai saboda kana mani shi yasan ya baka san wannan matsalar ba. Ita wannan matsalar irin in ka ji an ma ce an barayin nan su hito an tarbe su an samu nasara, wallahi mutanen gari ne. Ai a Jani, ina so mutane su sani ba a taɓa gyara ɓanna da ɓanna. Kuma dukkan wani wanda zai yi wata magana ta irin nuna rashin gamsuwar shi da wannan abubuwan da muke kira da a yi shi, irin bai da tarihi na abubuwan da ke faruwa ne a ƙasashen Afirka. A ƙasashen Afirka in ka dubi abin da ya taɓa faruwa a ƙasar wanda tun da ake Afirka ba taɓa samun inda ƙabilu suka kashe junansu kamar wannan ƙasar ba. So amma yanzu saboda sun samu kyakkyawan shugabanci, duk Afirka ba ƙasar da ke ci gaba kamar Rwanda. So mu ma na tabbatar da haka Allah irin niyya da kuma ƙwarewa ta shugabanci da Allah ya ba mai girma irin Malam Dikko Umar Radda, na tabbatar da haka Allah idan aka yi wannan sasanci aka zauna zai iya coordinating abubuwan da za a zauna lahiya a yi abin da duk wanda ke cikin jihar Katsina da ma Najeriya wala zai koyi da shi.
To amma ya za a yi da na makwabtan jihohi irin su Zamfara da Sokoto?
To ai wannan kuma sai mai kira ga su gwamnonin wa'annan jihohin su ma su koyi da irin abin. Ai so muke ya zama masu izina, ya zama masu ishara. Tun da Kaduna State ta yi, Uba Sani ya yi, an ga irin alfanun da ya ba da. Shi ma Malam Dikko Umar Radda in yayi muka ga alfanun ya ba da, sai mu kira sauran jihohin su.
Gwamnatin ku ta ce ta kashe kuɗin da suka kai wajen naira biliyan 30 da wajen shida kan harkokin tsaron nan cikin lokacin da ta ainihin karɓi ragaman mulki. Ka gamsu da yadda aka yi aka kashe waɗannan kuɗaɗen?
To gyara wajen ka a Jani, ni ba gwamnatin mu ba. Ka ga saboda APC nake ne ko gobe ADC nake. Ka fahimta? So amma dai ni a ɓangare na maganar tsaro ba na adawa cikin shi. Saboda ina son mutanen jihar Katsina su zauna lafiya. Kuma in an ce gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar ta kashe biliyan ɗin da kake magana, ina tabbatar da za ta iya kashewa. Dalili kau saboda na san irin yadda tsaro, maganar tsaro ke da tsada. In wani ya yi magana cewa irin an kashe biliyan 7 ko biliyan 8 a wancan lokacin, Ka je ka bincika ka gani abinda biliyan 8 ta yi wancan. So yanzu sai ma ka samu gwamna mai imani zai iya shi da biliyan 40.
Yanzu misali kai ka ce dan jam'iyyar ADC ne, watakila jam'iyyar APC tana iya maka kamfen da batun tsaro ɗin nan ka koma ciki?
A'a, na gaya maka shi maganar tsaro ba ni yin adawa da maganar tsaro. Ina son al'ummar jihar Katsina su zauna lafiya, ina son al'ummar Najeriya ta zauna lafiya, ina son irin yau alƙawalin da Malam Dikko Umar ya ɗauka akan matsalar tsaro ya samu ya sauke shi, ba dan komai ba saboda mutanen su zauna lafiya. Kishin jihar Katsina, kishin al'ummar mu, kishin mutanen da abin nan ke affecting yasa wallahi nake wannan magana.
Kwamishinan tsaro na jihar Katsina Dr. Nasiru Mu'azu Dan Musa ya ce an yi galaba kan batun tsaron nan da kaso wajen 70 cikin 100. Kai a matsayinka na ɗan adawa kuma mai bibiyar harkokin tsaron nan kuma wanda ya fito daga yankunan da ke fama da wannan matsalar tsaron, kai kuma maki nawa zaka ba su cikin 100?
So ni in shi kwamishinan tsaro ya yi magana cewa an samu wani percentage, ni irin a matsayina na ɗan adawa ba zan iya cewa ga percentage ɗin da zan ba su ba, saboda kila akwai abin da sani wanda ban sani ba. Amma the best on ni abin da na sani irin in terms of yin abin da ya kamata a samu irin sakamako mai kyau, ina iya ba Malam Dikko Umar da irin fa 75% a cikin 100 in terms of yin abin da ya kamata a samu wancan sauƙin da ake so a samu. Ka gane? Amma samun sauƙin kuma wannan wani abu ne daban.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga al'ummar jihar Katsina?
To ni sako na ga al'ummar jihar Katsina shine dan Allah dan Annabi, duk lokacin da ake ba da sako su yi ƙoƙari su fahimci saƙon, kas su irin kalli irin abin da mai saƙon ke irin isarwa, because wani dalili na ko irin yau na zo ina yaba ma ko kuma ina kiran gwamnan Malam Dikko ya hito ya yi abin da yana al'ummar jihar Katsina za su samu sauƙi, wani ya kallon wannan abin a matsayin cewa wancan ma ya koma APC ko wancan ma ɗan APC ne. A'a, ni in jihar Katsina ta zauna lafiya, ni hankali na ya kwanta. Kuma ƙarshe abin da nake so mutane su sani, ba dan su nake yi ba, ina yi ne dan Allah, kuma ina so Allah ya saka mana kan abin da nake yi. Sannan roƙon da nake Malam Dikko Umar Radda shine dan Allah dan Annabi ya yi haƙuri ya zo ya karɓi sasanci. In aka yi sasancin nan, manajin sasancin abu ne mai sauƙi, sai ya yi mai sauƙi kuma sai ya yi mai irin rishin wahala ko kuma da rishin irin kuɗin da yake kashewa a maganar tsaron, wallahi sai ya yi mai sauƙi a manajin na sasancin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.